Kun san jirgi ya tafi jiya, amma da ya tafi ma abun mutanen da aka rubuta an musu laissez-passer sun wuce jirgin da zai tafi a bayan wanga ma sun wuce. Ina so ku san da haka nan. Kenan ba na so a amshe kudinku a zo a zamanar da ku ƙarƙashin wata rumfa, ga yunwa, ga sanyi, ga wahala. Wannan abu ya kamata a daina shi, ka a sake yin shi. In akwai tahiya sai a kiro ku ku zo. In wa'annan na gaban ku sun kare, a kiro ku ku taho ba tare da shan wahala ba. A rubuta ku, a muku takardu, a gaya muku ko yaushe jirgin ya kamata ya tahi. Amma irin wanga abu da ake yi, wannan wahala ce. Mutum ya yi wata 2, 3, 4 yana jira, ya ce yana da laissez-passer, ga shi an mishi takarda kuma babu tahiya. Abin da ya tara kahin tahiya ta zo har ya canye shi. To shi wannan shine abu a ba a so. Wanga shine na dai. Na biyu, wannan kamashonci na banza da ake yi ana canye kuɗin mutane. Daga yau wanda aka cuci, aka kama kuɗin shi, aka canye su, a kawo mini shi nan, ni na san abun da za a mishi. A kawo mini sunan shi. An canye kuɗin talakawa wanda nake gani nan a cikin rond-point rond-point kenan suna neman aiki duk ranar Allah abin da za su samu a ini. Akwai wanda yake nan su aikin su a sa costume, a sa cravate, su zo su ce su 'yan ambassade ne. Ina su, ina su, ina ambassade? Wannan zance daga yau ya tsaya. Kuma wallahi ku kawo su, ni kaso zan tura, ba su zuwa Nijar. Wallahi ba su zuwa. Kamashancin nan ya tsaya inda ake cin hakkin mutane, ana cin hakkin talakawa. Wani bi ma ana sa a kama su, a gama kai da Larabawa, a kama su, a rihe su, a ce a kawo 10,000 ko dubu nawa. Talaka ina ta samu 10,000? Kuma 'yan uwan mutane suke musu haka nan, Nigerian yake ma Nigerian haka nan, mun sani, mun samu labari. A shirya da kamasho, ya shirya da mota, mota ta kai su inda za a yi kidnapping su, ana ba su kashi, sai an yi kiran gidajen mutane a Nijar a ce su aiko kuɗi. Nijar inda akwai kuɗi da kun zo nan. Duk wanda ya zo nan, ai dai ya kai ma gidansu wani abu ya zo nan. Ba dai ya amso abu daga gida ba a kawo mishi nan a fiddo shi. To irin wannan aiki ya tsaya. Wayanda suke yi su san da cewa in ma sun cuci mutane nan a Libi suka tafi Nijar, can mun sa a kama su. Kuma nan mun sa a kama su. Ko ma su wane ne, na gaya muku. Mutum kar ya ce mana nan yana da uwan shi minister ko ya san président ko, wallahi kowa ka sani in ka cuci Nigerian nan kama ka za mu yi. Ka ce ma minister ko président ko wane ne a Niger kai kaza ko kai kaza, in ma ya kiro mu, mu kama ka za mu yi. In ana so ma a fidda mu daga nan, amma mun kama ka in ka cuci talakawa. Sun sha wahala Nigerian, kuma ku 'yan uwansu kamashin ne kuke ba su wahala bisa hanya. Yanzu nan mutum ya zo ya tsaya nan bakin ƙofar ga, ya kama kuɗi ga mutane don ya shiga nan ya fiddo musu takardu. Wa ya ce ka fidda mu takardu? Ai ni ma Nigerian ne, kuma wanga wuri saboda kowa aka yi shi. Ka fita, ka fita gabana. Jine 40 ne, in biya su in fita da takardata. Don me za ka sa in biya jine 100 ko abin da ya wuce su? Don me? Ai nan mutane sun iya Hausa, sun iya Larabci, duk harshen da ka kawo yana nan ciki. In kai Bafullace, in kai Ba'abzine ne, in kai Bazabarme ne, in kai wane ne, nan sai a maka harshen ka.
Guduma ne, wane duka.
Kuma a tare mutum can a ce mishi ni zan gyara ma, ni wane ne da wane ne. Ina roƙon ku irin waɗannan mutane ku shiga gari ku nemi aiki kamar 'yan uwanku. Ina roƙon ku ku nemi aiki, aiki na zahanku. Kowa bai sa ku kamashancin ba. Kowa bai ce muku ku 'yan ambassade ba. Kowa ya tahi dan Allah dan Annabi ya nemi aiki na zufa shi kamar kowa. Amma cuta, kowa ya san da cewa wanda muka kama, wallahi bai ganin gida, ni na gaya muku. Kuma in ma ya yi cuta ya gudu, muna gaban shi can. San da haka nan fa. Ku kuma bayin Allah da kuke nan, Ya koma aikin shi. In muka fidda na gabanku gabanku, an kiro ku, ku zo ku yi takardunku. Kuma wannan affaire da ake yi ko ina shi ma a daina ta. Mutumin da aka rubuta da fari shi ya kamata ya tahi da fari, wanda aka rubuta daga baya shi ya kamata ya tsaya. Ba na san wane ba, ko na iya ma magana ma wane, ko na ba wane kaza, a zo a fidda sunana a sa sunan wanda ya zo jiya. Ni na yi wata 3 ina jira. Wannan abu ya tsaya. Kuma rubutu duka nan ake yin shi. Daga yau wanda za ya Nijar cikin jirgin OIM sai ya zo nan a rubuta shi. Babu wani wurin rubutu in ba nan ba. Mutane ba na OIM ba, mutane namu ne. OIM jirgi gare ta da kuɗi, amma mutane namu ne nan ya kamata su zo a musu takardu. Kuma babu takardu na cuta. Babu wanda ya kama jini guda ga wani, wanda aka kama ma kuɗin shi, dan Allah da Annabi ya zo ya gaya mana. Mun ja hankalin mutane tun da muka zo, kuma mun san yau ko da suwa da suwa suke aikin nan, mun sani, muna da sunayensu, mun ja hankalinsu. In ja hankali bai isa, to su ma su san inda za a kai su. Kuma gobe kar ku dawo ku ce mana, a dan uwana ne, da Allah a mishi afu, a mishi kaza. Ba a ma kowa afu, kowa ba a mishi. Wanda ya ci hakkin talakawan ga da suke wahala cikin sanyi, suna wahala cikin yunwa, suna wahala cikin tahiya ta zauwa da komowa, wanda yake ci hakkinsu bai da imani, bai san Allah ba, kuma ba musulmi ba ne. San da haka nan. Wannan abu ba zai karu ba, kuma ba a son shi. Kuma yanzu kowa ya koma wurin aikin shi. Radda ya kamata a rubuta ku duka za a ce a rubuta ku, kuma ku zo guda bayan ɗaya, kuma kowa ya san radda aka rubuta shi, radda aka mishi takarda. In ya ga wani da za a tafiyar da shi wanda shi ya rigayo shi, shi ma a gaya mana. Wannan an yi affaire quelque part. Akwai inda aka yi wannan ma a saida shi. Allah ya ba ku lahiya.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na uku shi ma na tuno da shi. Akwai mutanen da ake rihewa. Yanzu haka kama mutanen mu banza, ba a yi sata ba, a kashe mutum ba, a yi komi ba. A rihe su da complicité kin wansu, su ma su je a ce sai sun kawo kuɗi kaza za a fiddo su. A zo a gaya mana. Mutum in ya saci wani, sai a biya wanda aka sace a fiddo mutum. Amma banza banza da an kama ka cikin titi, an rihe ka, ambassade ya kamata ta nemi ta fiddo ka. Kuɗi da ma baka da su, inda kana da su da baka zo ba nan.
Haka ne, wannan gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? To wannan ma masu yin shi su daina, a ce ni ambassade ta aiko ni, ambassade ta san wanda take aikowa. Kuma wa'annan in suka yi laifi su ma sun san inda za su. Kowa wane ne in yayi laifi nan ya san inda za shi. Wannan abu ya tsaya fa. Ya tsaya, na gaya muku, kuma ku yaran ga yan wanda suke nan, duk wanda ya ji ko ya gani mai cutar ku, ya gaya mana. Ya gaya mana, in ya so ya zo haka haka, ya ga wanga, ya ce mishi ya hau, ni ya gaya mini ni. In akwai mai baiwa ni a zo a gaya mini, tun da bani da wani aiki sai ku. Saboda ku na zo nan, ban da wani aiki fa. Wallahi mai cutar ku ina neman shi, kuma ku gaya mini shi. Ku gaya mini shi. Shikenan. Mun gode.
Yawwa, jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yanzu duka sai a yi ƙoƙari kowa a hankali ya
Yawwa, yanzu abin da ya kamata Nigerian su yi, wannan bawan Allah ya nuna mana cewa zai iya barin aikin shi saboda mu. Ko da za a kore shi, zai iya nuna gaskiya. Menene abin da ya kamata a yi? Salloli guda biyar a riƙa sa sunan shi da addu'a, Allah ya kama mu insha Allah. Allah ya tsare, Allah ya kare insha Allah. Muna godiya sosai, Allah ya mai da kowa.
Allah mai da kowa gida lafiya.
Salamu alaikum kowa.
Yawa.
Da Allah, 'yan uwana matasa, akwai abin da nake so.